إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, wato yadda ya dace musulmi ya fuskanci kwanaki 10 farkon watan Zulhijja, wanda wannan shine shirinmu na biyu kamar yadda wanda suke biye da mu za su iya shaida haka ɗin. A wancan shiri na farko mun tuƙe da tambayan cewa me yasa aka fifita kwanaki 10 farkon watan Zulhijja akan sauran kwanakin duniya baki ɗaya. Idan mun ce kwanaki watan farkon Zulhijja, muna nufin yinin da yake cikinsu, wato daga fitowar rana, fitowar alfijir afwan, zuwa faduwar rana. Waɗannan su ne lokutan da muke magana game da su. Ba muna magana ne game da abin da ya shafi darare ba, a'a, muna magana ne game da yini. In an ce yini shine daga fitowar alfijir zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Me yasa waɗannan yini guda 10 na farkon watan Zulhijja suka fi kowanne? Saninmu ne Allah subhanahu wa ta'ala yana fifita lokuta, yana fifita wurare, yana fifita mutane domin ya ba su daman samun rahama, ya ba mutane samun damar rahama wa junansu. Allah ta'ala ya fifita mana manzo Allah sallallahu alaihi kan kowa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya zanto rahama ga halittun Allah, kamar yadda ya faɗa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ta'ala ya fifita mana harami na Makka saboda mu samu alfarma ta ƙarin nauyin ibada, ta yanda idan ba da hakan ba da ƙyar mu iya cimma rahaman Allah, saboda ni'imomin da ya mana ba za mu iya biyan su da ibadunmu ba. To kamar haka nan waɗannan yini Allah subhanahu ta'ala ya fifita su. Daga cikin darajansu da fifikonsu shine Allah ta'ala ya yi rantsuwa da su a farkon suratul Fajr, ya ce wal fajr, wato ina rantsuwa da alfijir, wa layalin ashir, da kuma asalin wato darare guda 10. Darare guda 10 nan al'imam Ibn Kathir, Allah ji kansa da rahama, a cikin tafsirinsa ya faɗa yake cewa waɗannan darare guda 10 da aka ambata a cikin waɗannan sura su ne farkon wato kwanaki 10 yinin farkon a asalin watan Zulhijja, kamar da al'imam Ibn Kathir ya yi bayani. Wannan shine abu na farko, ashe an fifita su saboda rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da su. Ka san kuwa dan uwa musulmi, Allah ba zai rantsuwa akan abin da bai da muhimmanci ba. Don haka bai kamata kai ma a same ka baka da kimtsi na fuskantar Allah da ibada a waɗannan kwanaki ba. Sannan na biyu, malamai suka ce waɗannan gini guda 10 na farkon watan Zulhijja su ne mafi alkhairin yini na duniya baki ɗaya. Kuma wannan ba wai sun faɗa ne a bisa san rai ba, a'a, hadisi ne ya tabbata daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alkhairin yinin duniya su ne kwanaki 10, wato yana nufin kwanaki 10 farkon watan Zulhijja wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ce su ne kwanaki 10, wato yana nufin na Zulhijja. Sai aka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan yini guda 10 da kake magana ka ce su ne mafi alkhairi na duniya baki ɗaya, ko da kwatankwacinsu mutum ya fita jihadi domin Allah, ma'ana hadda wanda ya fita jihadi domin Allah kwanakin sannan waɗannan sun fi su alkhairi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da kwatankwacinsu, sai dai wanda ya fita jihadi domin Allah ya zamto aka turbutsa fuskansa, wato ya yi mutuwar shahada. Ma'ana babu aikin da yake daidai da aikin alkhairi. An ce aikin alkhairin nan ya shafi nafilfili, ya shafi sadaka, ya shafi taimakon marayu, ya shafi taimakon iyaye, ya shafi sada zumunci, ya shafi ambaton Allah, ya shafi salloli na nafilfili, dukkan nau'in dangin ayyukan alkhairi. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dai ba wanda ya je jihadi ba har ya shahada a wurin jihadinsa, to ba wanda yake da lada da matsayi da ayyukan za su mutu na alkhairi kamar wanda ya samu na waɗannan kwanaki. Yana cikin Jami'ul Saghir, hadisi na 1133. Abu na uku daga cikin abin da ya sa aka fifita Kwanaki 10 farkon watan Zulhijja akan sauran kwanaki shine a cikinsu Allah ta'ala ya umarni da ambace shi. Allah ta'ala ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, kuma ku ambaci Allah a cikin 'yan kwanaki sanannu, ayyamin ma'lumat, wanda suke sanannu. Wannan yana cikin suratul Hajji aya ta 27. To wannan yasa aka karɓo hadisi daga babban sahabi Abdullah Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu wasu yini, wato babu wasu yini. An ce yini shine bayanin da muka yi daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Mu ce babu wasu yini mafi girma a wurin Allah ko mafi soyuwa a gare shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake so a cikin su a yi ayyuka kaman waɗannan yinnai 10. Don haka in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun zo ko yawaita faɗin la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka annabi sallallahu alaihi ya ce a yawaita faɗin la ilaha illallah, Allahu akbar, walhamdulillah. Haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce in dai sun zo da sun shiga to wannan ya zamto sana'an ku ne, abin yin ku ne a dare da yini. Yanda wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad, mujalladi na 2, hadisi na 75. Da haka abu na huɗu yan uwa da ai sa aka fifita waɗannan yinai guda 10 akan waɗanda ba su ba, shine a cikin waɗannan kwanaki ne ake samun ranar Arafa. La ilaha illallah. Arafa kam dama ita ce cinyewan dukkan wani yini da bawa zai cin masa a cikin rayuwa na shekara gaba ɗaya. Ana samun Arafa a ciki, wanda a cikin shi ne Allah ta'ala yake yawan 'yanta bayi daga wuta. Allah ta'ala yana 'yanta bayi matuƙar 'yantawa daga gidan wuta. An samu hadisi daga Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu ranan da Allah yake yanta bawa daga wuta kamar ranar Arafa. In dai ran da Allah zai yafiya ne, ya kau da kai, ya yi rahama, ya yanta mutane kaca-kaca, a shiga wuta, a shiga aljanna sosai, a tsira daga wuta, to ba ranar da Allah yake wannan abun kamar ranar Arafa, ya ku yan uwa masu albarka. Saboda haka nan Nana Aisha take cewa domin Allah subhanahu wata'ala ya dunu, Allahu akbar, Allah yana kusantowa. Ina ma'ana yana kusantowa? Allah yana dawowa sama ta ɗaya, da wanda ta dace da shi. Allah yana saukowa sama ta ɗaya, ya ku bayin Allah. Sannan yi ma mala'iku alfahari. Alfaharin shine wata riwayar ta ce yakan ce suwaye waɗannan? A ce bayinka ne ya Allah. Me ya kawo su? A ce neman yardanka. Ya ce sun yarda suna da wani Ubangiji wanda zai iya musu gafara su nemi yardan shi. Mala'iku su ce ƙwarai da gaske. Sai Allah ce to ku shaida, duk wanda ke tsaya a filin Arafa daga yau na gafarta mishi. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To dan uwa, ranar Arafan nan, ranar Arafan nan, idan Allah baka daman zuwa aikin haji, kar kai kyashi ka tafi. Idan Allah bai baka ikon zuwa ba, shi ma akwai ibadan da aka ware na gafaran zunubai, za mu iso gare shi. Amma dai daga cikin abubuwan da ake fifita waɗannan kwanaki akan saura shine wannan ranar Arafa. Allah subhanahu wata'ala yakan ce ya gafarta ma duk wanda ke tsaye a wurin, kamar yadda Imamu Muslim ya ruwaito a hadisi na 1348. Wannan su ne abubuwa a taƙaice wanda ya kamata mu sani game da waɗannan kwanaki. Kenan ashe kar ka manta ɗan uwa, akwai mutanen da bara war haka suna nan da ransu da lafiyarsu suna walwala a cikinmu, amma yanzu haka fa an yi jana'izan wasu suna kaburburansu. Shin kana da tabbaci kai ma baɗi za a yi da kai? Abin tambaya mai kyau. In ka samu amsan wannan, na san ba za ka ce eh ba. Idan ka samu amsan wannan, to me kake jira da ba za ka bi Allah ba? Me kake jira da ba za ka amfana da waɗannan kwanaki ya zamto cewan ka ci ribar rayuwarka ba? Saboda haka dai ga dama na waɗannan kwanaki, kwanaki ne na tara ayyukan alkhairi. Kar ka manta kana da 'yan uwa da sun mutu kuma kana so Allah ya musu rahama. Kai amfani da daman nan, kai sadaka, ka ciyar, kai zumunci. Wannan dukiyar da ka tara ba za ka lahira da ita ba, anan za ku rabu. Yi amfani da ita cikin abin da Allah yake so don ka tsince ta a gaba ka ci gaba da rayuwa mai daɗi. Ya Allah kai mana rahama, ka datar da mu waɗannan kwanaki. Mu haɗu a shiri na uku. Ɗan uwanku Umar Shehu Zaria nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.